Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai taken Labarin Rayuwa. Labarin Rayuwa shiri ne wanda zai rinƙa zo muku a wannan tasha duk mako, wanda zai rinƙa taɓo ɓangarorin labarai mabambanta. Wani labarin labari ne wanda ya tabbata a zahiri, wani labarin kuma labari ne ƙirƙirarre. Dukansu dai za su kasance labarurruka wanda suke ɗauke da darussa na ilmantarwa, nishaɗantarwa da faɗakarwa tare da wayar da kan al'umma. Ku biyo mu a wannan tasha domin jin yadda wannan shiri zai rinƙa kasancewa a duk mako. Cikin amincewar Allah, a wannan karo na farko wannan shiri zai fara da wani shiri mai taken Tsangaya. Ma'ana, a cikin shirin Labarin Rayuwa akwai shirin Tsangaya kashi na farko, wanda shi zai zo muku a wannan tasha a wannan sati in Allah ya ba mu rai da lafiya. Ku biyo mu don jin yadda wannan shiri na wannan mako zai kasance. Labarin Tsangaya ya fara ne ranar wata Alhamis da misalin ƙarfe 10 na safe, inda muke ganin wani ƙanƙanin yaro wanda shekarunsa ba su fi 9 zuwa 10 ba. Yana zaune a gindin wata bishiya yana ta gursheƙen kuka, ga kuma kwano a gabansa cike da abinci tab har baki, wato shinkafa ce 'yar waje ta sha jar miya ta dage-dage, ga tsokokin nama guda biyu a kan wannan abinci. Amma wannan almajiri ya sa kwano a gaba yana ta kuka. Wani mutum ya zo wucewa, hankalinsa ya kai kan wannan yaro, inda kukan wannan yaro ya ɗauki hankalinsa. Lokaci ɗaya ya juya domin ganin me ke faruwa. Katsam sai ya ci karo da wannan yaro, ga shi a gindin bishiya, ga kwano a gabansa cike da abinci gwanin ban sha'awa. Inda wannan mutumi yawunsa sai da ya tsinke ganin wannan abinci har ya kama zancen zuci kamar haka: O, ikon Allah, kaga yaro ya sa abinci a gaba yana ta kuka, ni kuma gashi na fito daga gidan ma ko karyawa ban ba, cikina sai ƙugin yunwa yake. Amma ko wannan yaro me yasa shi kuka? Ya ɗan yi hange-hange gefe da gefen inda wannan yaro yake ko zai ci karo da wani abu wanda ya sa wannan yaro kuka. Bai hangi wani mutum ko wata dabba ko wani abu da zai iya taɓa wannan yaro ba. Har zai yi gaba cikin tausayawa, sai dai ya ƙarasa kusa da wannan yaro, ya kalle shi da alamu na tausayawa. Kai yaro, me aka yi maka? Yaro ya ɗago ya kalle shi, ya kuma fashewa da kuka cikin kukan da yake ba tare da ya ƙaƙƙauta ba. Mamaki ya ƙara turnuƙe wannan mutumi. A'a, kai yaro, dukanka aka yi? Yaro ya kaɗa kai alamar a'a, ya ci gaba da kukansa. Mamaki ya ƙara kama wannan mutum, ya kuma kallon yaro cikin tausayawa. Kai yaro, ɓata kai? Yaro ya kuma girgiza kai alamar a'a. Ya kuma cika da mamaki, ya kalli wannan yaro ya ce, kai yaro, me aka yi ma, me yake damunka? Yaron nan ya ɗago ya kalle shi yayin da yake tsagaitawa da kuka cikin shishshekar kuka ya fara magana. Bayan abinci ne aka bani shi, kuma sai da aka bari na yi bara na ci tuwo na cika cikina. Na cika cikina da tuwo kuma shi ne aka bani wannan abincin mai daɗi. Mamaki ya ƙara bayyana a fuskar wannan mutumin. Ya kalli wannan yaro abin haushi abin tausayi. To sai kuma aka yaya? Tunda ka samu wani abincin ba sai ka je ka adana in an jima ka ci ba? Yaro ya ci gaba. Ai idan na je da shi makaranta gardi na ƙwacewa zai yi, dama ya ce in ban kawo abinci ba yau sai ya yi min bulala. Takaici da mamaki ya kuma turnuƙe wannan mutum. Ya ce to tun da kai ka ƙoshi ka Ɗauka ka je ka kai wa 'yan uwanka su su ci mana. Yaron nan ya kuma ci gaba cikin shekar kuka. Ni gaskiya ba zan iya ba wa kowa ba, tunda su ma in sun samu nasu ba sa bani. Lokaci ɗaya zuciyar wannan mutumi ta harzuƙa, wani fushi ya turnuƙe zuciyarsa, kafin ka ce me ya sa ƙafa ya yi fatali da wannan kwanon abinci da ke gaban wannan yaro. Ya dalla masa mari har sai da yaron nan ya faɗi ƙasa ya kama bambami. Wannan wani irin yara ne da irin mummunar zuciya, banda baƙar zuciya, ka taso tun kana ɗan ƙanƙaninka amma ba ka jin ƙan 'yan uwanka. Kash! Masu iya magana sukan ce wai laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan wannan shiri namu na wannan mako zai ɗiga aya. Sai mu tara a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba mai taken Labarin Rayuwa Tsangaya kashi na farko. Idan wannan shine karan farko na haɗuwarku da wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka. Mu kasance mako mai zuwa in Allah ya ba mu rai da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.